Bismillahir Rahmanir Rahim. Munafikin miji. Babi na 27. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda muka ji Rudayya na cewa ya ɓata lokacinsa, ya nuna muninta is nothing, tunda ba ita ta kanta ba. Kuma shi colour ɗinta ya yi masa 100%. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Aka sallame azumi, aka yi sallah. Mami ta dinga mamakin kaya masu tsadar gaske da Rudayya ke sawa, domin ko zinari albarka. A zaune a falo Rudayya ta samu Mami. Tana yin diri-diri ta tsuguna ta ce, "Mami, Zainaru ta ce kina kirana." Mami ta jinjina kai tare da zubawa Rudayya idanuwa. Da sauri kuma ta share hawayen da ya zubo mata. Har za ta yi magana, sai Ammi ta fito. Ganin haka ya sa Mami miƙewa ta ce, "Zo mana." Abin ya ba wa Ammi mamaki, yau Fatima ke kiran Rudayya? Aikinta ya lalace kenan ko me? Rudayya ta bi bayan Mami har ɗaki ta tsaya a bakin ƙofa. Ganin inda ta tsaya, Mami ta ce, "Shigo mana." Rudayya ta ƙarasa ta nuna mata leda ta ce, "Ɗauki naki ne." Haɗaɗɗen lesi ne mai tsada da kyau. Blue and white ɗinkin riga da skirt. Gobe akwai taron family, ki saka. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Zainaru ta ce, "Wannan abayar ta miki kyau sosai, Rudayya." Ta ɗan murmusa ta ce, "Bari na cire na baki. Abina ya siya mani da yawa." Kan Mami a ƙasa ta ce, "Rabu da ita. Ki je kar abi ɗin naki ya ji shiru ya yi faɗa." Ta ce, "Ai baya nan." Fuskar Mami a ɗaure ta ce, "Na ce ki je ko?" Jikinta na rawa ta fita domin har ta fara farin cikin jin muryar mahaifiyarta. Tana murna ta nuna wa Ustaz kayan. Ya dinga kallon kayan ya ce, "Mun gode wa Mami." Taron familin kowa ya bayyana, har su Hajiya da mai ran ƙarfe. Zura da Bilkisu kowa yana nan, Alhaji Mansur Rana da Baba Ƙarami sai yaransu. Ammi da Mami. Farin ciki sosai a zuciyar Mami. Ganin Rudayya da Zainaru cikin kaya iri ɗaya. Aka ci aka sha, za a fara tattaunawa Baffa ya ce, "Ke, tashi ki bar nan." Ta san ba da kowa yake ba sai ita. Ta miƙe, hakan ya sa Ustaz miƙewa. Baffa ya ce, "Ya za ka tashi?" Baffa ya ce, "Ya za ka tashi? To bari na dawo na zauna. Ustaza jinin jikina ce, ni ma na yafe." Mami ta miƙe za ta bar wajen, Ammi ta ce, "Fatima, lafiya za ki tashi?" Lafiyar kenan. Ko na yi miki wani laifi ne, Fatima? Kwana biyu na ga kamar gaba kike da ni wallahi, me na yi miki? Ba fa ni na sheganta miki yarinya ba. Ba ni na karzo man barataya aka bani. Dan Allah kin ishe ni, Maryam. Na ce miki wani abu ne? Rayuwa ce fa, kowa ya tashi gina ramin mugunta, sai ya gina shi daidai da shi gudun wata rana. A zafafa Baffa ya ɗauke Mami da mari. Kafin ya sauke hannunsa, ta sauke wa Ami lafiyayyen maruka guda biyu. Tunda ba za ta iya marin mijinta ba ta ce, "Ki saurara mini, kin hana ni sukuni, kin takura ni, haba Maryam. Me na tsare miki ne, me na yi miki dan Allah, kishi hauka ne? Ban taɓa ganin inda abin alkhairi ya zama sharri ba. Ni kika mara Fatima, duk ƙoƙari na wajen gina rayuwar Rudayya. Kin watsar da ita, ko kallo bata ishe ki ba." Kuka sosai Ami take na kisa, hakan ya sa Hajiya ta ji babu daɗi. Haka suka ɗora wa Mami laifi, bata yi halacci ba, ta riƙe mata jaririya har girma, amma duk a banza ashe take gani. Hajiya, ki yi mani uzuri, babu inda uwa za ta haifi ɗa kuma ta bar shi ya wulaƙanta. Ku je a gwada, Rudayya cikakkiyar 'yar maye ce, 'yar syrup. Duk sanadin Maryam. Idan kuma hakan shine soyayya babu laifi. Tana faɗa rai a ɓace, haƙurinta ya je ƙarshe. Haka kuma baya rasa nasaba da kukanta da ta kai wajen Ubangiji. Ustaz ya dinga kallon Rudayya yana jinjina kalmar shaye-shaye. Sai yanzu ya fara fahimta. Wasu lokutan da take masa magana ba kai ba kan gado. Yawan bacci ko ido biyu sai da dinga lumshe idanu. A fusace ya damƙi hannun Rudayya ta fara kuka. Umma za ta yi magana, Baba Ƙarami ya dakatar da ita. Babu ruwanki, ba ke kike masa tarbiyyar ta ba. Ki bar shi. Kuka sosai take, "I am sorry Abi, ka yafe mini dan Allah." Hannu ya watsa mata a fuska a karo na farko a rayuwarsa.
Idanunsa suka firfito waje, fuskarsa ta yi jawur. Masifar zafin hannu ne da shi. Ya ɗaga zai ƙara zabga mata wani marin. Ya ji ta faɗa jikinsa ta ƙanƙame shi a rikice. Daga nan kuma ta zube a ƙasa, jikinta na rawa da ɓari. Tana curewa waje guda. Ustaz ya lumshe idanuwansa yana murza goshinsa sosai da kyau, a hankali ya ce, I'm sorry Ustaza. Gayu an san ku ba a san makwantar ku ba. Ka ga samarin ƙauyen na hutun ba tsari. Kiɗa da ikon Allah. Zamir ya haɗe fuska ya ce, wane cin fuska ne haka Mujahid? Gaskiya dai ba na haƙi na yanzu. Zamir ya ciro guda 500 ya bawa Mujahid. Mujahid ya ce, menene wannan? Ai 3,000 za ka bani. Kayan da ka yi ofe sababbi ne, ko me shi bai saka ba wallahi. Su ne da ni. Mujahid ya ce, tab. Sunanka Zamir Mahabub Dala fa. Kai da zaka bani dalo na ga naira. Naira ɗin ma 500 ba girman ka ba ne. Tsaki Zamir ya ja ya fice daga wajen. Ya nufi makarantar allon domin yamma ne. Yana zuwa malam ya haɗa shi da kula da almajirai. Yana fita malam ɗin shi ma ya tashi ya nufi gidan mama. Ta dinga murna da ta gansa ta ce, ɗana na kaina, kwana biyu na ji ka shiru. Na ɗauka ko ka koma ƙauyen naku ne. A'a. Ta ce, wai kai ɗan wanne ƙauye ne? Ya ce, ni fa ina da wani deal. Ya ce, ni fa ina da wani deal. Ba na son kina nunawa ba ki kika haifan ba. Zan kawo wata gidan nan, ki nuna mata gyara ake mana a sabon gidanmu. Shine muka dawo nan. Ki nuna yadda nake da nutsuwa da hankali da dukiya. Ta ce, a nawa? Kin ji matsalar ki ai. Ana maganar yadda za a samu miliyan 10. Kuɗi zan baki sosai. To shikenan. Kyakkyawar mu'amala ke wanzuwa tsakanin Mir da Rudayya. Ta daina ganin kyan Abi, ta janye jikinta yanzu. Ganinsa take koma baya cikin maza. Ganinsa take koma baya a cikin maza bai iya wanka ba. Gashi yanzu yana ɗan haɗe mata fuska. Sai dai ta san Abi mutum ne mai tsananin kwarjini, nutsuwa, kamala da haiba. Kyakkyawa ne shi mai tarin baiwar ilimin addini da na boko. Ita kam Zamir yana tsananin burge ta. Gashi a iya magana, gashi ya iya magana. Kullum suna maƙale a waya. Babban kuskure wanda da shi Zamir ya gina tarkon yadda Rudayya ta fara furta masa kalmar soyayya. Da shura kimar da Ubangiji ya mata na ɗiya mace. Ta nuna ƙaunarta ga ɗa namijin da babu ma ɗigon soyayyarta a ranshi. Sanda ta faɗa masa tana cewa, ka taimaka mini, an ce ba zan taɓa samun namijin aure ba. Ni kuma hankalina ya kwanta da kai, komai naka yana burge ni. Kasa magana yayi. Sai da ya kira Mo ya ce, Don, she said he loved me. Wow! Mo ya ce, kana da sauran aiki. Ganin kiranta ya saka ya ɗaga. Muna magana ka kashe, ya ce, Rudayya dole na kashe. Na jima ina son ki, amma sai na ga tamkar hakan ba zai taɓa faruwa ba ne. Kina da kyan da zaman ki mata a gare ni sai an tona. A'a wallahi zan aure ka. Ka amince mini please. Kai ne ka fi ƙarfina, duk gidanmu babu mai so na sai Abi da iyayensa. Kullum baffa na aibata ni yake yi. Daɗin soyayya da shauƙi ya saka Rudayya kwasar komai na sirrin rayuwarta da na gidansu ta faɗa wa Zamir. Zamir ya ce, ina son ki nima baby Pretty. Ta ce, na gode sosai da amsata da kai. A hankali ya tsuke bakinsa ta cikin sifikar wayar ya ce, Take this as my appreciate. Ta yi murmushi, kiss ɗin har cikin zuciyarta ya ce, wannan na waya ne kafin gobe. A haka ake soyayyar. WhatsApp suka koma ta ji ya ce, I love you Mrs. Zamir. I so much love you baby. I love you too. Huci da fusgar wayar da aka yi ya sa Rudayya juyawa a ruɗe. Jikinsa ta ga yana rawa kamar ana kaɗa masa gangi. Gagara gasar jikinsa duk sun mimike. A karo na farko ta ga sauyin yanayin idanuwan Abi. Ya yi jajir. Da miƙe za ta kwasa da gudu, taku ɗaya ya damƙo ta. Don Allah Abi kar ka dake ni, I am sorry please. Kai kawai yake girgizawa ya kasa magana. Ya damƙe hannayenta duka biyan cikin nasa. Yanda jikinta ke ɓari, haka nasa ke yi. Da ƙyar ya fusgi magana. Soyayya?
Wani kike cewa I love you, ustaza? Ya girgiza kai ya ce, ba haka muka yi da ke ba. Kin karya alƙawari Ridayya, ban shirya hakan a gare ki ba a yanzu ba. Karatu nake so ki yi ba soyayya ba. Ta kasa magana, ya sake matse hannayenta. Yana janyo ta dab da shi, muryarsa ba ta fita saboda rawar da yake jikinsa, ya ce, Ustaza, soyayya ustaza, menene laifina da zaki hukunta ni ta Menene laifina da zaki hukunta ni ta wannan hanya? Aure nake so ba karatu ba Abi, ka tausaya mini ina. A bazata ya tsinkayi muryarta. Gane abin da take ƙoƙarin faɗa wanda a bazata ya tsinkayi muryarta ta. Gane abin da take ƙoƙarin faɗa wanda faruwar hakan daidai yake da tarwatsa zuciyarsa. Ya saki hannunta ya yi matsa kafaɗinta. Yana sake kusanta kanshi gare ta a fusge ya ce, karatu nake so ki yi ba soyayya ba. Idan soyayyar kike so shi ma za ki iya yi. Ustaza, idan auren kike so ba gani ba. Ni ne na dace da ke, ni kuma zan aure ki. Ustaz ya kasa magana sai kafaɗin ustaza da ya sake matsewa yana jijjiga ta. Idanuwansa har wani ruwa ne kwance a cikinsu. Ustaza, why? Ni na ce miki ba zan iya auren ki ba ne? Kar ki hukunta ni ta wannan hanyar ustaza. Na yafe miki, ki janye wannan magana. Zuciyar Ridayya ce ta wani irin tsalle da ya tilasta mata rufe idanuwanta tare da ware su da kyau. Ta wasa akan rikitacciyar fuskar ta Abi. Bata san menene a idanuwansa ba da ya mata shamaki wajen nutsa ganinta cikin nasa ba. Ta kasa. Bisa dole ta janye idanuwan nata na zubar da hawaye ta ce, me kake nufi Abi? Ban gane ba, wa zaka aura? Wani laifi ka yi Abi? Ustaz ya rintsa idanuwansa, takaicin yadda maganin shaye-shayen nan ya ruɗar mata da ƙwaƙwalwa ke ƙuntata zuciyar shi. A hankali ya ce, kin gane mana ustaza, bambancin kowace rana shigarta da fitarta na ƙara kusanta ni da ke, ki yi mana alfarma a bar maganar nan haka. Ina son auren shi, ba na son karatun, aure nake so ne kam. Ta faɗa hawaye na sake wanke mata fuska. Zuciyarta na yin ƙaura zuwa ga tunanin Zamir ɗinta. Oke, zan miki aure, zan haɗa ki da miji na gari Ridayya. Kuka take sosai ganin yadda Abi ya kasa fahimtar ba kowa take muradin aure ba. Sai mutum ɗaya, wanda a duniyar Ridayya babu wanda ke burge ta sama da shi. Domin har yanzu bata san menene soyayya ba. Ta ɗauki alhakin yadda take jin hakan a kan shi, da yadda komai nasa ke unique a matsayin so. Ba ta da hankali da nutsuwar tsayawa ta gane bambancin da ke tsakanin so da burgewa. Shi ma miji, shi ma nagari ne. Wallahi Zamir nagari ne. Ni kam shi zuciyata take da muradi. A wannan karon wata tsawa Ustaz ya daka mata, amma ko gizo ba ta yi ba. Sai ma haɗe fuska da ta tana sake ci gaba da kukanta. Shin ban da kwalitin da zan zama miji na gari a wajenki ustaza? Ki yi tunani shekaruna nawa? Menene ya hana ni kasancewa da wata ɗiya mace? Just because I love you. Da sauri ya sake ta, jin yadda kalaman suke fitar da kansu. Tare da zama daram a kan shi bai shirya ba. Bai san yadda aka yi ya saki abin da zuciyar shi ke danƙare da shi ba. Kashe ni kawai Ridayya. Muhammad Bilal Ustaz ya faɗa yana jinjina. Muhammad Ustaz Bilal ya faɗa jin alamun zufa na yanko masa daga tsakiyar goshinsa zuwa bayan wuyansa. Idanunsa na lamshewa har wani dishi-dishi yake gani tare da wata yana-yana. Ta durƙushe ta ce, wallahi ban taɓa mafarkin ganin kaina a matsayin matarka ba. Kai ɗin ubana ne. Babu wani tarihi da zai zo ya sauya sunan nan. Babu wani tarihi da zai zo ya sauya sunana daga matsayin Ridayya Muhammad Bilal Rano. Ba na son ka Abi, komanka baya burge ni. Kana da tarin bambanci da Zamir wallahi. Ya isa. Allah ya yafe miki ustaza, ni kam na yafe miki. Yana faɗin hakan ya juya da sauri ya fice daga cikin ɗakin. Rasa inda zai nufa yayi. Baya da wani wanda yake sharing damuwarsa da shi. Baya son mutane sam, ba sa ɗaukar hankalinsa. Ya tsani ƙarya, magana biyu, cuta, ha'inci, uwa uba, rainin hankali. Ya tsani ƙarya, magana biyu, cuta, ha'inci, uwa uba, rainin hankali.
Wannan dalilin ya sa ya ware kansa. Yana shiga bedroom ɗinsa ya kama Safa da Marwa. Zufa ta gama wanke shi tas. Hannunsa goye a bayansa. Maganganun Rudayya na amsa kansu da kansa a cikin kunnensa. Da sauri ya fice daga cikin ɗakin ya nufi bedroom ɗin Baba Ƙarami. Domin Umma ba ta nan. Baba Ƙarami na zaune a saman darduma da ke shimfiɗa a kafet. Yana duba jarida. Idanu ya ji a jikinsa, ganin da ya bambanta da na kowanne lokaci. Ya ɗago kai a hankali, idanuwansa ya sauka akan na Muhammad Bilal Ustaz. Rabon da ya ga yanayi mai firgitarwa a tattare da Ustaz ya manta. Wannan shine karo na farko da ya taɓa shiga wannan situation ɗin. Tun yana ƙarami sai kuma yanzu. Kafin Baba Ƙarami ya magana, Ustaz ya ƙarasa ciki da sauri. Kuma ya kwanta yana ɗora kanshi a cinyar mahaifin nasa. Subhanallahi, babban mutum, lafiya? Kar ka rikitar da ni da wannan yanayin, menene? Rayya ce babu lafiya ko kuma wani abu ne ya same ta? Domin a ransa yake jin babu wani abu da zai iya saka Ustaz shiga wannan halin. Sai Rudayya ko kuma ciwonta ne ya motsa. Menene ya samu Rudayya? Babban mutum, ban rufe ido. Faɗa mini menene? Kar ka yi giving up da wurwuri, kana da rayuwar muradan da ya kamata ka cika. Baba, ka yi mini addu'a. Da ƙyar yake maganar saboda wani irin zazzafan zazzaɓi da ya cin mishi lokaci guda. Ya damƙi hannun Baba Ƙarami ya ɗora a saitin zuciyarsa da ke kokawa da matsanancin ƙarfi kamar za ta fito. Ta ratso ta tsakiyar ƙirjin nasa. Jijiyoyin kansa sai harba masa suke. Ciwon kan nashi ya tashi nan da nan, idanuwansa ya fara rufewa. Jikin Baba Ƙarami ya fara rawa ganin yadda jikin Ustaz ya saki. Ya ɗauki waya ya kira Baffa ya sanar da shi, kana ya kira mahaifiyar Ustaz ya faɗa mata. Ustaz bai san yaushe ne ba, kuma bai san ya aka yi ba kukan da ya addaba masa yake shirin fasa masa kai. Shi ne ya saka shi buɗe ido. Tashin farko ya fahimci a gadon asibiti yake, ga ruwa na bin jikinsa, me ke faruwa? Sannu Baba Ƙarami, ya jikin? Cewar Ammi. Ya haɗe fuska ta mawa yana shigar da idanuwansa ciki. A hankali ya dinga bin mutanen.
Ina matan da suke da ƙiba amma iya ta sama ba su da hips, wasu kuma ba sa buƙatar ƙibar, iya hips kawai suke buƙata. To muna da ingantaccen magani na ƙara hips sadida. Shi hips kawai yake ƙarawa, baya saka ƙiba. Idan dai har matsalanki hips ne kawai, to ki yi amfani da wannan ingantaccen maganin na ƙara hips. Sannan muna da mai tula-tula na gyaran nono. Mai tula-tula sabon maganinmu ne na gyaran breast amma na ruwa, shi sha ake yi, ba irin wanda kuka saba sha da madara wato sabaya ba. Wannan na ruwa ne kuma cikin sati 2 kacal za ki sha mamaki. Sannan akwai mai tula-tula na haɗiya, akwai wanda ake haɗiya. Duka waɗannan sababbin product ne, duba da yanda mata suke min complain akan ba sa iya jurar dama magani da madara, wasu ma ba sa shan madara, ba sa shan zuma. To wannan shi na sha ne na ruwa, cikin sauƙi za ki ɗiba ki sha, cikin sati 2 ki ga aikin maganin. Sannan akwai na haɗiya wanda kina tashi da safe za ki sha, sai kuma da yamma idan za ki kwanta ki sha, shi ma kuma na gargajiya ne. Kar ku ji na ce ƙwaya ku yi tunanin na bature, a'a ni ba na sai da maganin bature, kowane talla na sai na faɗa. Magungunan Hajiya Mira na gargajiya ne. Sannan duka magunguna na na gyaran nono ko na gyaran hips ko na ƙara ƙiba, duka masu shayarwa suna iya shan magani na, ba shi da wani illa. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199 da Turanci 081 42 80 0199 ko kuma 081 63 92 33 33. Shi ne 081639233.
33